Haka take, Studio Kalangu kuke saurare a daidai wannan lokaci. Mamma Ada ne ɗauke da labaru. Da farko ga muhimman kanun nasu. Kusan mahajjata 350 na Nijar suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, sun bar Yamai a yau da safe a cikin jirgin da ya tashi da farko. Tsadar rayuwa a tsakiyar wani taron manema labarai a ranar jiya na ƙungiyar M Soixante reshen Zinder, akwai mu da ƙarin bayani. A Dosso, hukumomin birnin sun ɗauna faɗika tashin tsaftace birnin kafin zuwan damuna gadan-gadan, shine rahoton mu na musamman. To madalla, yanzu ga labarin naku ɗaya na bin ɗaya. Benin ta ɗauki matakin hana zirga-zirgar jiragen ruwa daga ƙasar Nijar, wani sabon mataki da zai fara aiki daga ranar yau 22 ga watan Mayun shekara ta 2024, a cewar wani shafin intanet na Sofa FM, wani rediyon ƙasar Benin. Hanya guda da hukumomin Benin suka amince da ita a hukumance tare da Nijar ita ce ta ƙasa ta gada da ke haɗa ɓangarorin biyu a Malanville. A cewar majiyar, yanzu kaya da mutane ba su da izinin zuwa Benin ta kogin Isa daga ma ɓangarorin biyu. Akalla sojojin Nijar bakwai aka kashe cikin wani harin wasu mutane ɗauke da makamai da ba a tantance su ba a ranar Litinin 20 ga watan Mayun shekara ta 2024 a Boni, jihar Torodi, yankin Tillabéri, a cewar ministan tsaro a ranar jiya a cikin wata sanarwa da jarida Actu Niger ta rawaito. Haka kuma sojoji biyu suka ji rauni tare da farar hula guda. Gwamman mahara an kashe su a yayin wannan hari da ƙungiyar JNIM da ke alaƙa da Alƙaida ta ɗauki alhaki, a cewar majiyar. A yau jirgin farko ɗauke da mahajjata Nijar 342 ya tashi daga birnin Yamai zuwa ƙasa mai tsarki. A cikin ajandar da hukumar shirya hajji da umara COHO, jigilar mahajjatan zuwa Makka za ta gudana daga ranar 22 zuwa 30 ga watan Mayun shekara ta 2024 domin kaucewa duk wasu matsaloli irin na shekarun da suka gabata. Hukumar COHO ta ba da kwantaragi kwashe mahajjatan daga kamfanin Niger Airlines. A wannan shekara Saudi Arabia ta sake maidawa Nijar adadinta na shekara ta 2024, ma'ana mahajjata 15,891. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi a ranar Litinin da rahotannin kwamitoci game da nazari kan tasirin da takunkumin ƙungiyar CEDEAO da na UEMOA suka janyo wa ɓangaren masu zaman kansu a Nijar da kuma matakan kawo sauƙi ga Nijar ta ɗauka bayan ficewarta daga ƙungiyar CEDEAO. Matsaloli da dama ne da ke da nasaba musamman ma da tsaro da muhallin dokoki da haraji da tsarin zuba jari na daga cikin batutuwan da aka taɓo, a cewar kamfanin dillancin labarai na ANP. Ƙungiyar M Soixante reshen Zinder ta bayyana ra'ayinta game da tsadar kayayyakin masarufi da kuma farashin man fetur. Wannan kuma a wani taron manema labarai. Mu saurari Ilyasu Rufa, shugaban ƙungiyar M Soixante reshen Zinder, a cikin rahoton Ali Keta.
Aujourd'hui, nous constatons.
A yau mun yi la'akari kayan masarufi sun yi matuƙar tsada. Abin da ake sayarwa a baya jikka 12 yanzu ya kai jikka 18. Wannan bai kamata ba. Idan ana sayar da buhun shinkafa ƙasa da jikka 10 a Burkina Faso, sannan gwamnati ce take tabbatar da tsaron kawo kayan har inda za a kai su, ina ganin babu dalilin da zai sanya a sayar da buhun shinkafa a jikka 17.5. Sannan ƙasar mu tana haƙo da man fetur. A Soraz lita ɗaya ana sayar da shi ne dala 40 da 'yan tamomi, bai kai dala 60 ba. Su ne dai 'yan kasuwar suke tafiya su ɗauko man fetur ɗin su zo su sayar wa jama'a. Al'umma suna buƙatar sauƙi. Ina ganin gwamnati ya kamata ta duba farashin litar man fetur a sauko da shi.
À la pompe dans nos villes doit être revu à la baisse.
Ana cikin lokacin girbin kankana a Tchirozérine na yankin Agadez, inda manoma suke fuskantar matsalolin sayar da wannan kankana tasu. Mu saurari Muhammad Algafiyat, shugaban manoman Tchirozérine, kan wannan matsala a cikin rahoton Ahmed Filan.
Pastèque fara tana yi, amma ba ta girma yadda muke so, kuma ba ta da daɗin da muke so. Faran nan kaman a Hausa ake wannan fara kankana.
Kenan wagga mai zane ta yi kyau?
Ta yi kyau, ta yi girma, ta yi zaki ƙwarai kuwa. Ba a same ta cikin lokacin da ake son ta Cikin lokacin azumi ake son kankana ƙwarai, amma yanzu an samo kankana cikin wanga lokaci, ga ta nan barkatai, sai dai a saida ta da faɗuwa ta yadda yanayi ta zo. Babu wata hanyar da zaka bi illa ka saida kai da kasuwa, ka saida ta yadda kasuwa ta kawo. Muna samun wani lokaci yanyame su suna zauwa wani lokaci lokaci suna doka kadan kadan. Muna kira ga gwamnati da kanshi da kungiyoyi wanda suke masu hannu da shuni, ya zamanto kankanan nan mu samu inda shike kullum an mun faddo ta, ya zamanto ga inda za mu kai ta, garanti ne mu saida ta mu samu. Ko an ce izinin kinta za a buɗe ma, sai a buɗe shi a sarrafa ta yadda ake sarrafa abubuwa da yawa.
Kasuwancin kifi na kasancewa wata sana'a da ke samun tagomashi a ƙasar Nijar. Yawancin kifi yana shigowa daga ƙasashen makwabta da kuma sauran yankunan ƙasa, sai dai kuma masu shigo da kifin suna cin karo da matsaloli na adana ɗanyen kifin, a cewar Noma Alzuma, mamba na ƙungiyar masu sai da kifi ta ƙasa, a cikin rahoton Omar Hamma.
Lalle yanzu matsalar da ta yi damuwa mu dai yanzu cikin dai harkar kihi dai galas. Mun yi damuwa da shi da komi yanzu, tun da kihi ko an ɗauko shi in babu galas bai tawa. Bai dai ƙara kuɗi ba gare shi, shi na nan wanda shi shi. Amma ga mu da matsalar galas. Saboda mi? Saboda galas yanzu sai kaga an sai zuwa mun dan galas guda dala 20, kuma ruwa ne. Duk wani dan kulba ya shi ke dan galas, dan gudajin galas cikin leda, ruwa sun yawa, sai a saka a sai zuwa mana shi dala 20. Kenan ka gani wannan shi na cin mana tuwa ƙwarya. Abinda a kira gare mu ga gwamnati, ya kamata a yi muna chambre de fraude, saboda in mun samu kihi in babu galas sosai da sosai muna kai shi can mu tai mu aje, saboda in ya riga ya kwanjile ko an yi kufir bai za ya lalace.
Babbar ma'aikatar Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin ɗan Adam ta shirya a ranar jiya a Doso da wani taron ƙarama juna sani zuwa ga ƙungiyar fararen hula kan kare 'yancin bakin haure. Madan Sani Aisatu, mamban ƙungiyar Remi da kawancen ƙungiyoyin ONG da ƙungiyoyin da ke aiki kan 'yancin bakin haure da 'yancin ɗan adam a Nijar, a cewar wannan haɗuwa tana da muhimmanci, a cikin rahoton Ausi Abdurrahman.
Depuis la présentation.
Tun lokacin da aka gabatar da rahoto na farko na ƙasar Nijar a shekara ta 2016, a shekarar 2021 mun so mu gabatar da rahoton ƙungiyoyin fararen hula, amma haka bai yiwu ba saboda ɓullowar cutar corona. Haka ma a shekarar 2022 haka bai samu ba. Sannan tare da wannan al'amuran na juyin mulki komai an dakatar da shi. Mun sake kama aiki domin gyaran wasu matsaloli a game da rahoton. A cikin koke-koken da aka gabatar wa ƙasar Nijar, mun duba mun gani yadda gwamnatin Nijar take girmama haƙoƙin ma'aikata da haƙƙin baƙin haure. Domin mu ma mu kawo tamu gudunmuwar. Wannan shine zai zama na farko, saboda tun lokacin da aka wa yarjejeniyar gyaran fuska, ƙungiyoyin fararen hula ba su samu sun gabatar da rahoton su ba.
N'ont pas pu présenter leur rapport.
A Nijar, zazzaɓin cizon sauro na zama ɗaya daga cikin cututtuka da suka fi janyo mutuwa mutane, duk da ƙoƙarin da gwamnati da abokan hulɗa suke yi domin rigakafin wannan cuta da ke shafar yara. Hukumomin kiwon lafiya na za su shirya wani kamfan raba gidan sange mai magani kyauta. Ƙarin hasken Sumana Haruna, shugaban likitar Dogon Dutse, a cikin rahoton Karimu Hasmi Guruza.
Tuni muna cikin tsarin shirye-shiryen rigakafi a kan wannan cutar domin rarraba gidajen sauro kyauta da zai daɗe ana aiki da shi. Kowane iyali zai amfana da wannan gidan sauro domin kariya daga zazzaɓin cizon sauro. Bayan rarraba gidajen sauro, akwai ba da maganin cizon sauro ga yara 'yan watanni 3 zuwa watanni 59 a lokacin da aka fi samun zazzaɓin cizon sauro a watan Juye, Ut, September. A cikin waɗansu asibitoci zai kai har watanni 5. Waɗannan magungunan za su bai wa yara kariya daga zazzaɓin cizon sauro. Ko da yaro ya yi zazzaɓin, ba zai yi zazzaɓi mai matuƙar ƙamari ba.
A yankin Difa, tsuntsaye na kawo matsala ga manoman shinkafa, lamarin da ke kawo damuwa ganin cewa waɗannan tsuntsaye suna lalata shinkafa a lokacin da take girma, kuma dubara guda ce da manoman suke amfani da ita, ta ce ta yin gadi ko kora. Abdu Umar, wani manoman shinkafa a Difa, ya bayyana damuwarsa a cikin rahoton Abdullahi Maina.
Wannan tsuntsayen sun zamo ƙalubale ga dukkanin manoma waɗanda suke wannan alƙairan tamu ta Difa. Hakan ya sanya tun daga sallan asuba wani in yayi sallansa a masallaci ma ba zai samu damar koma gida ba, zai je gona don ya samu ya kare abincin da yayi game da tsuntsaye harin da suke kawo. Akwai mutane da dama da suke kwana nan mu wajen kare abincin da aka yi, yara da manya suna kwana sosai. Gashi mutum ya zo ya yi aikinsa, kar ya zamanto kuma aikin ya zo ya lalace a cikin kankanin lokaci. Shi yasa kowa ya tsaya akan al'amuran don ya kare abincin shi. Mu dai ba mu gani ba gwamnati ta ɗauki wani mataki game da wannan tsuntsayen. Shinkafan ne a lokacin da ta fara hudda kai yana cike da ruwa, shine za su huda ruwan su sha, sannan kuma su bar kwankwan shinkafan hakan.
Yanzu sai rahotonmu na musamman. Kamar sauran mayan biranen ƙasar Nijar, birnin Dosso na fuskantar matsalar dauɗa da gyaran gari, musamman ma a wannan lokaci na shigar damuna gadan-gadan. Domin kawo muhalli mai tsafta, a hukumar da'ira a ƙarƙashin shugaban da'ira Ibrahim Musa Kure suna aiwatar da matakan gyaran gari. Ga dai yadda hira tasu ta kasance da Muktar Hamadu.
Me za mu iya sani a game da batun gyaran gari a nan Doso?
To, da na zo ma na ga yan meri, ce ma yan meri, to kun gani fa yanzu da ta kusa zuwa. Yanzu ni kan fara na aiki, ya kamata mu shiga shara, mu kwashe shara, mu hidda dauda cikin gada. Ina so ga mutanen gari sai sun kama, sai sun kula. Ya kamata inda muka zo muka hidda dauda cikin gada muka kwashe, kan mutane su mai da wanda daudan cikin rami. Muna da niyya kowane anguwa mu sa depotuwar kamar da za a zuba shara, inda kowane dimashi yan meri za su da ben su kwashe. Ya yi tara mana hankali fa su gada an bata gyaru ba, gari zai cinye. Bai kamata ba mutum abin da muke iya karewa, muke iya tarewa, muke tare shi.
A kowane lokaci da an ce damuna, birnin Dosso na fama da ambaliyar ruwa. Waɗanne ayyuka kuke yi domin magance wannan matsala?
Ina cewa to wannan aiki gwamnati ya ɗauki da ya ɗauki gaba. Gwamnati ya kawo wani projet da ake cewa PDRM. Wannan projet ayyuka da yawa da su ga kamata yawan bata kare ba. Gwamnati ya maida shi wannan projet wanda za ta mana kaman gada gada haka, za ta yi wajen kilo 5 a Doso, za ta yi pavé wajen kilo 3 zuwa 4 a cikin garin na Doso. Angowi da ruwa ya kamata wanda ruwa ke watsa ma, za su yi hanyoyi wanda zai sa ruwa bai zuwa danya matsa ma. Projet nan Allah yarda kan nan kan yan kwanaki ya kamata ce sun fara aiki a cikin garin Doso. Mun ji daɗi don wannan projet ya zo muna cikin gari, wannan sa'a ce gare mu. Wannan projet ya zo kuma da wanda ake cewa lampadaire da wajen poteau wajen 50. Za mu gwada musu cikin anguwanmu inda ya kamata a sa wannan lampadaire kin dan saboda gari ya ƙara haske. Mu ma mai da niyya duk wannan lampadaire cikin garin Doso, duk wanda ya kamata za mu tada sun Allah ya daka nan kan kaɗan.
Ba da jimawa ba aka ɗora ku shugaban da'ira. Me kuke jira daga wajen al'umma?
To, mu cikin aiki da muke, abin za mu tambayi mutanen Doso gaskiya sai sun kama. Me yi ba ta iya aiki in ba 'yan gari sun kama ba. Mun je ga mutane, abin yana kama da matsa ba matsa ba ce. Mun hidda dauda cikin gada mun kwashe, amma muna so cikin kama kuma ya kamata kowa ya biya lanho. Lanho ba matsa ba ne, da wannan lanhon ne ake tattarawa a yi wannan ayyukan da muke yi da mutane suna gwada suna jin daɗin shi. In Allah ya yarda an ci gaba da aiki, amma sai sun kama. In ba su kama ba mu iya komai mu kaɗai. Kuma su a idon meri duk abin suka yi ƙarfi cikin anguwa su sai su ga mai karce ko mai gari ya zo ya iske mu don mu ciwo kan abun, ba sai abu ya ruɓe ba.
Ta duka duka da haka ne muka zo ƙarshen labarin namu na sashen Hausa daga nan Studio Kalangu. A huta lafiya.
A kowace rana ku saurari shirye-shiryen Studio Kalangu ta hanyar gidajen rediyoyi abokanan hulɗarsa da kuma bisa shahin tattaunawarsa WhatsApp bisa 80.